Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 3, na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Mustapha, duk da cewa Laila ba ta ƙaunar Mariya. Inda tana da yanda za ta yi da tuni ta kore ta a gida, amma ta lura hakan ba abu ba ne mai sauƙi. Ko dan yanda mijin suke santa kuma yake yabanta a gaban kowa. Ko da suna tare da Laila ne, hakan bai sa Laila ta hakura ba, don tana da mugayen manufofi akan Mariya. Tana neman hanyoyin da za ta bi ta ga ta cika su. Haka ita ma Mariya ta riga da ta gane manufar Laila, amma ita abun baya damunta. Sai ma ƙoƙarin kyautata mata da take yi irin na zaman tare. Tana yi kamar bata san nufinta akan ta ba, saboda ta san mijinta yana son ta, kuma ita ga Allah ta dogara. Sai da suka shekara 6 sannan Allah ya ba su haihuwa tare. A lokaci ɗaya Mariya ta haifi ‘yarta Zaituna, ita kuma Laila ta haifi Ziyada. Laila abubuwanta babu sauƙi, duk da cewa tana so ta fifita ‘yarta akan Zaituna, ta raba kansa, amma Mustapha baya bari, saboda shi ma mutum ne wanda ya tsayi ga gidansa. Mace ba ta yi mishi abin da ta ga dama, dole abu ra'ayin shi. Dan kawai Allah ya sa take rage wani abin, duk da cewa ya riƙe Yazid kamar shi ne ya haife shi. Haka rayuwa ta ci gaba, Mustapha yana ta samun ɗaukaka da nasarori daga wajen aikin shi saboda gaskiyar shi da riƙon amanan shi. A ɓangaren su Zayyan da Yazid kuwa sun shaƙu da juna sosai. Kasancewar kansu ɗaya, shekaru ma haka, kullum suna tare, kowa ina suke tare zaka gansu. Tare suka yi firamare, suka yi sakandare, yanzu kuma suna university a Gwagwalada. Suna level 4, suna karantar engineering. Haka ma bai yi ma Laila daɗi ba, saboda ta yi ta yi ta raba Yazid da Zayyan tun suna yara. Kwata-kwata ba ta jin daɗin yadda suka haɗa kansu kamar 'yan uwa, amma sam ya ki sauraron ta. A duk lokacin da ta ƙoƙarin yin wani abu, Yazid yana nuna mata hakan ba daidai ba ne. Baya ba ta goyon baya akan abin da take yi, kuma yana nuna mata gaskiya. Shi yasa ba komai take yi a gaban shi ba. Hakan ma a wajen Ziyada da Zaituna, sai dai ita Ziyada ta ɗauko halin mominta ne. Ba ta ƙaunar Zaituna ko kaɗan, kawai dai ba ta da yadda za ta yi ne. Dole zama da ita ne. Ya zama mata dole, amma ba ta nuna kirikiri sosai, sai in sun kefe da mamanta. Amma wata rana daga yadda take mayar mata da magana zaka gane hakan. Su ma tare suka yi firamare, suka yi sakandare, yanzu ma ajin su ɗaya a Islamiyya. Duk da cewar ƙoƙarin Ziyada bai kai aje da ita ajin ba, amma Zaituna tana so ita da 'yar uwarta su kasance a tare. Shine ta roki babban malamin su, wato Malam Suleiman, da ya bar su a aji ɗaya. Shi kuma ya amince saboda yana ganin mutuncin ta, ga kuma biyayya ga malamai. Ga ƙoƙari, kowace Laraba aka zo ba da hadda sai ta kawo sumuninta lafiya lau, babu wata gargada. Haka ma a wajen sauran littattafai. Haka rayuwa ta ci gaba da zuwar musu har zuwa yanzu. Gefen Ina Lare kuwa tana Gusau abinta, duk sanda aka samu lokaci suna zuwa su ganta. Can suke sallah kowace da babba da karama, ko wata larura ta yan uwa idan ta samu duk tana zuwa. Mu da ci gaban labari, alam ɗin wayarta ne ya buga ƙarfe 5:30. Ta tashi da tashi daga bacci a bakinta. Ta shiga tashin Ziyada a hankali. Ziyada, wai menene ne Zaituna ta ja tsaki? Ki tashi mana Ziyada, lokacin sallah yayi. Wake kullum abu ɗaya muke maimaitawa, sai kin jira ina tashe ki zaki sallah. Dan Allah na ji, ki je ki fara yi to. Zaituna ta shiga ban ɗakin su, ta ɗauro alwala, ta zo ta fara yin raka'atanil fajr, sannan ta sallar ta ta asuba, ta yi azkar ɗin asuba, ta hau bitar ta ta alƙur'ani. Kowace safiya sai ta maimaito wurin da suke yi, saboda rashin maimaitawa na sa da ta samu gargada. Kaji kana ta liƙewa a wurare da dama. Yanzu suna suratul mu'minun sumuni na biyu. Tana nan har ƙarfe 6:30, sannan ta yi ta kalli inda Ziyada take a kwance. Ta girgiza kanta cikin ranta ta ce Allah ya shirye ki. Sannan ta fita, dan ta san duk yanda za ta dame ta ba za ta tashi ba sai ta ga dama. Ta nufi ɓangaren Abba domin yi mishi barka da asuba. Haka ta zagaye ɗakin kowa ta yi musu barka da asuba. Sannan ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafin ti a gas. Ta saka citta, kanumfari da kuma Lipton, sannan ta shiga fere dankalin turawa. Shi ma ta gama ta ɗora shi a wuta, ta saka ɗan gishiri kaɗan da magi fari.
Ta dafa shi, ta fasa kwai, ta saka kayan yaji da kakku saboda cire karni. Ta saka kori da magi, ta yayyanka albasa, ta ɗora kasko akan wuta, ta zuba mai, ta soya shi, tuni kamshi ya game gidan. Tana tattara kayan wanke-wanke na kwanukan jiya sai ga momi ta shigo kicin din. Dama girkinta ne kwana biyu suke yi, kuma hakan al'adar Zaituna ce. Duk wanda yake girki in dai tana gida to za ta fito ta yi aiki tsakaninta da Allah. Amma Ziyada ko tana gidan sai ta ga dama take yi, musamman in Ammi ce, ba kasafe take yi ba. Shi yasa ba komai ta iya ba na fannin girki sai yan abubuwan da ba a rasa ba. Saboda ko ta shigo kicin din ma chatin ne a gabanta. Da murmushinta ita kaɗai ta san me take nufi, ta ce, "A'a Zaituna, kina nan har kin kusa ƙarasa aikin kenan?" Ta amsa, "I wallahi momi, sannu da fitowa. Yauwa, amma ai na sha faɗa miki ki riƙa tsayawa kina hutawa. Ki dinga yin baccin safe kina rage gajiya." Zaituna ce ta murmushi da cewa, "Ba momi, idan ban fito na taya ku aiki ba me zan yi? Bayan kowa islamiyyar malaman mu suna faɗa mana cewar in kana so ka samu dacewa a duniya da kuma lahira to ka tausaya wa iyayenka, kai musu hidima kamar yadda suka yi maka kana ƙarami, kuma ka yi musu biyayya. To kin ga ai da a cikin yin biyayya ne idan na yi ban faɗi ba ko? Kuma baccin safe ba shi da amfani, ba shi da fa'ida ko kaɗan. A addini ma an fi so kai ta azkar har rana ta fito." Mummy ta ce, "Haka ne fa. Ina Ziyada, tana can tana aikin ta na bacci ko?" "Wallahi ko momi, kamar kin sani. Nayi ta tashin ta amma ta ki ta tashi." Yaya Zin ne ya zo shigowa kicin domin su gaisa da momi. Ai kuwa taran maganar a kunnen shi sai kawai ya juya ya nufi ɗakin su. Tana dunkula a cikin bargo ya cire takalmin shi ya fara dukanta ta ko'ina. Tuna ta miƙe tsaye ganin wanda ke tsaye a gabanta ya sa ta dira ƙasa. Ta nufi waje da gudu sai kicin saboda ta san yanzu suna can. Ta shige bayan momi tana haki. Sai gashi ya biyo bayan ta shi ma a hasale. "To bismillah," momi ta faɗa. "Safiyarka ta waye ko ka diran ma makiyarka? Yanzu yanzu dan Allah yarinya ko karin safe ba ta yi ba ka fara mata da bugu? Ko ka so ko ka ki, ita ce da yar uwarka ta jini, ba wasu bare ba." Zaituna sarai ta fahimci inda ta dosa, amma abun bai dame ta ba saboda ba yau ta saba jin irin waɗannan kalaman daga bakin momi ba. Kuma aminta tana yawan gaya musu da kada su damu da ita. Duk wannan abun wata rana zai wuce ne. Yanzu ne ya ce, "Haba momi, dan Allah ki daina wannan abun. Na sha faɗa miki cewar babu bariya a cikin mu, dukkanin mu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Saboda tsabar lalaci kuma a ce wannan katuwar yarinya ga sha ƙarfe 8 amma ko sallah asuba ba ta yi ba, ga yar uwarta na aiki a kicin kuma ki ce wai ba za a hukunta ta ba." Ta riƙe baki da cewar, "Inye to sannu ubana, gana a gaban ka yi min faɗa, dama ba yau ka fara ba, ko kuma ka doke ni kawai yafi sauƙi. Ka ga Yazidu, ka fita daga ido na rufe fa." Ya dan yi kasa da kansa, "No momi, ba haka ba ne, ni ba haka nake nufi ba. Kawai dai na faɗa miki ne, Allah ya baki haƙuri." Yara Ziyada da ke bayan momi har yanzu ya daka mata rara da cewar, "Za mu haɗu da ke." Momi ce ta kara fusata cikin faɗar rashin gaskiya ta ce, "To dan Allah an kun haɗu kar ka bata da ranta. Ina so in ga an kawo min naman ta kayi mata gunduwa gunduwa. Shashashan yaro kai wanda bai san ciwon kanshi ba." Sanan ta juya wurin Ziyada ta ce, "Fito ki wuce ki je ki sallah. In kin gama ki zo ki yi breakfast." Ita dai Zaituna sai aikin ta take saboda ita wannan drama a gidansu kullun cikin ta ake yi, inda sabo ma sun saba. Tare da momi suka karasa gama komai, ta ɗauka ta je ta jera a dining, ta wuce ɗakin ta yi wanka, ta goge bakin ta ta fito. Basilin kawai ta shafa, ta dan goga fauda, ta zura doguwar rigar ta baka da ƙaramin hijabi. Sai a lokacin ta kalli gefen wayarta ta ga tana fidda haske a sama. Kaɗan kaɗan alamar sako ya shigo. Tana dubawa ta ga shi ɗin dai ne. Kulli yaumin sai ya kira duk da ya san ba ta ɗagawa, kuma sai ya tura text duk da ya san ba reply take yi mai ba. "Barka da safiya sarauniya ta, ina fatan kin tashi lafiya," da wannan ƙayataccen murmushin a fuskar ki. Yau kam ta tsinci kanta cikin halin murmushi duk da cewa bata san dalili ba. Sai wani tunani ne ya zo mata da cewa bari ta mishi reply da cewa, "Ammi ta ce ka zo, in ji da me ka zo." Sai kawai kuma ta ce, "A'a Zaituna, kar ki zubar da ajinki. Kina zaune zai ƙara dawowa da kanshi ko baki faɗa mishi ba." Nan ta wuce dining area aka yi breakfast. Nan kuma kowa ya watse.
Misalin ƙarfe 12 suka koma kicin ita da Ziyada domin ɗora abincin rana. Kayan miya suka markaɗa a blender, suka ɗora wake, da alama jalof ɗin shinkafa da wake suke sanyi. Zaituna ce ta ɗora nama daban ta sa kayan kamshi, yayin da Ziyada take gyara alayyahu. Zaituna ce ta katse shirin da cewa, Ziyada, Amina ta faɗa min cewar idan Jawad ya ƙara zuwa in fita in saurare shi." Da sauri Ziyada ta waro idanuwanta akan Zaituna, "Da gaske?" Ta yatsa na fuska, "To zan miki ƙarya ne?" Ziyada ce ta dariya ta ce, "Lalle Jawad yau sai ya yi farin ciki. Ammi yau ta yi mishi taimako mai girma, su Zaituna za a fara love." Zaituna ce ta taɓe baki ta ce, "Hun wani love? Ni wallahi ban ma san ta inda zan fara ba. Na Allah Ziyada ki gaya min ya zan yi. Kin ga ban taɓa yi ba, yau shine na farko." Ai ko Ziyada take ce da dariya da cewa, "Duk yanda zaki yi ke kika sani. Ni na san duk daren daɗewa sai an zo wurin, saboda ba za ki tabbata ba ki yi aure ba, kuma ke baki ko kuma ke ko baki karanta a Nobel ɗin nan na zamani ba, balle ki koyi wasu kalamai na soyayya, ke komai a dinkime kike." "Wayyo Allah Ziyada, ni daɗi na da ke wuce wuri. Ga tambayar da ne miki simple amma ki ban amsa, kin fara min wani jaye-jaye." Ai ko Ziyada ta fushi da cewar, "Ke kuma da yake ba a taɓa miki abin ƙwarai. Ke ba kika tambaye ni amma kina nema ki gwasale ni. To ban sani ba kuma ba zan faɗa ba. Kada Allah ya sa ki san yanda zaki yi." "Haba mai Ziyada, ke ko har kin yi fushi, ba safa nake miki. Oho dai ke kika sani." Haka ne suka karasa girkin suka gyara komai. Ziyada kuwa tana komawa ɗaki ta ɗauki wayarta ta shiga kiran layin Jawad. Dama a ranta jira kawai take yi su kare aikin. Yana ganin kiran ta ko ya katse kiran, ya biyo bayan kiran nata. Da saurinta ta ɗauki kiran, "Ya ranka ya daɗe." Ya amsa, "Tare da kiyajiya Ziyada. Allah da ya sa lafiya wannan kira da rana tsaka." Ta murmushi da cewa, "Lafiya lau, kai dai albishirinka." Ai kuwa tun ya ji wani irin daɗi ya shiga zuciyarsa tun kafin ta furta. Ya san insha Allah yau ya samu karbuwa wurin Zaituna. Ya amsa da cewar, "Goro faritas." Ta ce, "Ka bani goro to kafin in faɗa maka." Ya ce, "Ki tambayi da abin da kike so zaki samu." Ta ce, "To yau kam ka shirya ka zo da gudun ka, Zaituna ta baka dama." Cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa ce, "Alhamdulillah. Allah na gode maka, ke ma kuma na gode da ƙoƙarin da kika yi min. Allah ya bar zumunci." Ta amsa da amin, sai an jima, sai ka zo. Shi ma ya ce, "Sai an jima, na gode sosai." Ya tsinke wayar da farin ciki falaransa, abin da ya daɗe yana jira kenan. Yau Zaituna za ta saurare shi. Dama a ofis yake, tuni ya rufe laptop ɗin shi, ya haɗa kayan shi sai gida. Yana isa ya tadda hajiyar shi zaune a falo da farin ciki a fuskar sa, ya ce, "Hajiya, ina yini?" Ta amsa, "Lafiya lau Jawad, yau lafiya ka da gida da wuri haka? Kuma sai dariya kake, duk wannan na menene?" Ya amsa yana so sake yasa cikin jin kunya, "Wallahi hajiya, yau Zaituna ta bani dama in je gidansu." "Kai haba, alhamdulillah. No wanda ka taso da wuri sai fara'a kake. To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa matarka ce." Ya amsa amin, ya wuce ɗakin shi. A gefen Ziyada kuwa tana katsewa sai ga Zaituna ta shigo ɗakin, ta shiga waro ido cikin rashin gaskiya. Zaituna ce ta bi ta da kallon tuhuma da cewar, "Ya dai kike wani rarraba ido, lafiya ko?" Ziyada ce ta ajiyar zuciya ranta tana cewa, "Wayyo Allah, Allah ya sa bata ji ba. Da ta balbale inda masifa." Ta ce, "Lafiya lau." Yau kasancewar Laraba ce, rana hadda ce, ƙarfe 3 suke zuwa makaranta. Can suke sallar la'asar. Har sun shirya, Zaituna ta je ta wa Ammi sallama ita da Momi, sannan suka tafi. Ko yau wuraren magariba suka shigo gida, suka yi wa kowa sanda gida, sannan suka shiga yin sallar magariba. Gefen Jawad kuwa yana can yana ta gwada kalar kayan da zai sanya saboda ya burge masoyiyarsa Zaituna. Duk waɗanda ya ɗauko sai ya ga kamar ba za su burge ta ba. Haka da ya sanya gizina sky blue, ya sanya hula baka da takalmi kwabashi su ma bakake. Ya sanya agogo, ya fesa turaruka. Turarukan ma da ya fesa sun kai kala 10. Ya fito falo, hajiya shi ce ta kalle shi sai zuba kamshi yake ta murmushi da cewa, "Kai my son, wannan irin ɗaukar wanka ka kai kyau sosai. Allah ya tsare hanya ya damun da kai lafiya." Hajiya Asma wayayyen mace ce yar boko, shi yasa komai nata tana yin shi cikin tsari da wayewa. Ya ji daɗin addu'ar ta, ya ce, "Amin hajiya. Kuma ki ce Allah ya sa in samu karbuwa." Ta ce tana so na. Ta yi dariya, "Haba, Kai ko Jawad, wace mace ce za ta kalli kyakkyawan saurayi kamar ka sannan ta ce ba ta son ka? Ya murmushi ya ce, Hajiya, sai Zaituna. Ita kaɗai ce ta taɓa kallon cikin idanuwa na ta ce ba ta so na. Ya faɗa yana rintsa idonsa alamar baya so ma ya tuna da batun. Hajiya ce ta ce mishi, ka kwantar da hankalinka, dama wani lokacin abin yana zuwa da haka. Amma yau insha Allah duk wanda da abin da ta faɗa maka zai zama tarihi. Ya ce ina addu'a. Ya fita ya shiga motar shi 406 sai gidansu Zaituna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.